Barka da zuwa taskar Hausa Novels, domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a ci gaban wannan labarin naku mai suna My Bestie's Husband, wato mijin aminiyata. Yanzu za mu ɗora a kashi na 13. A shirinmu da ya gabata mun tsaya inda Jafar yake waya da Rafi'a, inda muka ji mamaki ya hana Rafi'a magana. Ta ji ya yi dariya ya ce, "Kina da basira, oke, karki damu. Zan yi ƙoƙarin na ga na daidaita komai." Ƙit ta kashe wayarta, ita tsoro ma ya bata, sai ka ce zararre, shi kaɗai sai zance yake yana bawa kansa amsa. Kisin ɗin wayar yayi, ya kalli Ni'ima, ya tashi, ya matsa kusa da ita ya ce, "Uwar gida sarautar mata, me kike shiryawa ne?" Dan nan zuciyarta take yi saboda huɗubar da Hajiya Sahura da Hajiya Fatsum suka yi mata. Amma ƙarshe ya kai ta zuciyarta ta fasa take yi. Murmushi ya yi ce, "Maganar tarihin amarya ke ce za ki gabatar da shi ranar dina, saboda ke kin san komai game da ita." Zabura ta ta miƙe, shi ma ya miƙe ya ɗaga mata hannu ya ce, "Baki isa ki ce a'a ba, dole ne rama kura aniyarta a gidan nan, dole ne ke ma ki yi mata abin da ta yi miki, ba za ta rasa wannan gatan ba, wallahi kuma ban son son zuciya, gaskiya nake so, na rantse da Allah. Kika ce a'a sai kin koma gidanku, kuma kika yi son rai wajen gabatarwa, sai na tsinke igiyoyin aure na a kanki." Nan ne muka tsaya a shirinmu da ya gabata, yanzu za mu ci gaba. Hayewa sama yana ‘yan waƙoƙinsa, ta bisa da idanunta da ya kawo ruwa, wai ita ce za ta gabatar da tarihin amarya, kuma har yana ikirarin idan ta ƙi zai ƙara sakinta. Zubewa ta yi a gurin, zuciyarta na hantsulowa, ta ce, "Allah, wannan wani irin ɗan iskan mutum ne." Ta jima tana kuka kafin ta tashi gwiwa a saɓule ta shiga ɗakinta. Hajiya Sahura ta kira take faɗa mata abin da yake faruwa, ta danna mata ashar ta ce, "Ke me kika ce masa?" Shiru ta tana tsiyayar da hawaye ta ce, "Idan na ce zan yi magana mom, saki na zai yi, ni kuma wallahi ba zan tashi a banza ba, wata ta zo ta ci bilis." Shiru Hajiya ta yi, daga bisani ta ja ajiyar zuciya ta ce, "Haka ne, kin ga bari na kira uwar shi, na ji ko za ta iya wani abu." Ajiye wayar ta yi ta zauna ta yi sukuti, sai da wajen awa 1 ta wuce ta kira ta ta ce, "Ki kwantar da hankalinki, ki je ki, idan kin tashi ki zage su tsab daga shi har ita, wannan shawarar uwarsa ce, kin ga ko banza kin ɓata musu taro." Katse mom ta yi da cewa, "Mom, baki san Jafar ba, ita ma bare bare bata san shi ba, wallahi duk abin da ya furta baya masa wahalar aiwatarwa. Saura fa igiya biyu auren, idan na kuskura na yi abin da kuka ce, na san biyun zai tsinke a bainan nasi." Tsaki mom ta ce, "To ki abin da ya ce, ni kam wannan tijararren mijin naki ya fara kai ni ƙarshe, wallahi idan na waiwaye shi sai ya rena kansa. A ce aure ko wata 3 ba a yi ba, tashin hankali ya cika shi daga wannan sai wannan, kai wannan Jafar ɗan jarfa ne. Gaskiya Hajiya Fatsum ta haifo mugun iri, irin tsiya irin jaraba." Haka suka haɗu suka yi ta zaginsa, ba ta ankara da yana tsaye a kanta ba, sai da suka gama tana juyowa ta gan shi harɗe da hannu a ƙirji. Sai da ta ji ƙirjinta kamar zai tsage tsabar tashin hankali, ya shafa gashin bakinsa ya juya ya fice. Tsaki ta ja sosai, ya ji tsakin, amma da ke muskili ne bai juya ba, ya buɗe ɗakinsa ya shiga ya kwanta yana juyi babu mataimaki, takaici ya cika shi, ya sake gyara kwanciya kawai ya ja filo ya rungume. Amarya Rafi'a kuwa tana can kullum cikin ƙuncin zuciya take, ta kasa karɓar auren Jafar a ƙasar ranta. Kowa dai da ya shafe ta a salibe yake hidimar bikin saboda damuwar da ta yi wa amaryar tasu yawa. Duk wata kwalliya da ake yi wa amare ta ƙi yarda a yi mata. Hatta lalle da wankin kai ƙememe ta ƙi. Duk wani da ya isa ya faɗa mata ta ji ya faɗa, ta yi kunnen uwar shegu. Shi kuma Abba dama da aka faɗa masa cewa ya a ƙyale ta. Babu mai yi mata maganin damuwarta sai Allah da ya jarabce ta. Ranar Alhamis aka yi kamu, Juma'a takanas Hajiya Inna ta turo mai kwalliya akan a yi wa amarya.
Nan ma ta yi tsalle ta dire, ita fa ba za a yi mata ba, dole aka ƙyale ta. Da yamma likis aka turo wasu arnan motoci domin ɗaukar ta wai Prince Day. Tana kuka tana komai, Anti Murja da Anti Razika suka fito da ita cikin alkyabbar da sai da aka sha dambe sannan ta yarda ta saka. Suka sanya ta cikin ɗaya daga cikin motocin. A cikin gidan sarautar aka ware wani ɓangare, aka kashe masa manyan nairori, aka tsara gurin dinner. Tunda suka shigo, sautin sarewi da algaitu ya cika mata kunne. Suna busawa da bugun zuciyarta, da ƙyar ta samu ta kamo addu'o'i tana yi. Wasu mata ne su huɗu suka nufo motar da take, suka buɗe suka fito da ita. Suka kama ta ana yi musu ruwan kuɗaɗe da turare, ita kam sai ruwan hawaye take yi da shashshiƙa. Wani ɓangare suka nufa da ita suka shiga, ba su tsaya ba sai da suka kai ƙarshe. Suka ƙwanƙwasa wani ɗaki, aka buɗe musu suka shiga. Sai da suka yi mata guri a gefen gadon sannan suka rusuna suka kwashi gaisuwa suka fice. Matsowa ya gabanta, ya jima yana jin sautin kukanta tana ta shashsheka. Yana jin diran gunjin kukan nata har tsakiyar ruhinsa. Ya tsuguna a gabanta, ya sanya hannu ya ɗage hular alkyabbar. Babu kwalliya a fuskarta, ga hawaye ya ɓata fuskar, amma bai hana asalin kyawunta fitowa ba. Ya ja ajiyar zuciya yana ƙara sauke injin idonsa a kanta. Idanunta a lumshe suke sosai, kukanta yake taɓa shi. Ya miƙe ya zagaye ɗakin, ya dawo fuskarsa a ɗaure, ya sanya hannu ya miƙar da ita. Ya fara ƙoƙarin zare mata alkyabbar, ta riƙe da sauri. Ya furzar da iska mai zafi, ya buɗe baki ya ce, "An ce rabonki da wanka tun shekaran jiya. Tunda ba za ki iya ba, ni zan miki yanzu saboda ba na son ƙazanta." Bata san sanda ta buɗe idonta a kansa ba, ya ci gaba da ƙoƙarin cire mata rigar. Ta sake ƙanƙama jikinta tana kuka ta ce, "Don Allah Jafa." Rufe mata baki ya ɗago kanta ya ce, "Ki roƙe ni wani abu ban da wannan. Tunda Ammi da Abba ba su isa su sa ki ba, ni na isa na yi miki." Bai jira cewarta ba ya fake ta ya ɗaga ta cak, tana kuka tana shure-shure, ya ƙi sauke ta sai da ya dangana da ita bathroom ɗin. Dama ya shirya tamin ɗinsa, kawai ya tsoma ta cikin ruwan. Alkyabbar kawai ya cire mata, nan fa suka ɗora kokawa, kowa na ji da taurin kai. Takaici ne ya sa bai san sanda ya keta rigar sabuwar atamfar Sheraton ɗin ba. Ta rintsa idonta da ƙarfi, jikinta na rawa. Ganin ta sakan masa tana ajiyar zuciya ya sa shi kunce zanin, ya zare mata komai na jikinta, pant da bra kawai ya bar mata. Ya fara wanke ta, ta yi ta ya ƙyale ta, ya ƙi. Ai kuwa ta raina kanta ta durzu. Miƙewa ya ɓare sabon tawul ya miƙa mata, fuskarsa kamar bai taɓa dariya ba ya ce, "Ki tashi, jiran mu ake yi, ki fito, ban son sakalcin nan naki." Yana faɗin haka ya fice daga bathroom ɗin, ya ma fice daga ɓangaren gaba ɗaya. Ƙarasa wankan ta, jikinta har yanzu rawa yake, tana jera masa Allah ya isa da wanda ma ya faɗa masa ba ta yi wanka ba. Tawel ɗin ta ɗauro ta fito ta ishe wannan matar da ta je yi mata kwalliya ta ƙi. Da wata mai kamala a zaune a ɗakin, tsoro ya cika ta, amma sai ta ga wannan kamilar ta matso ta kamo hannunta ta ce, "Na zaci can za a kai min ki, ashe baban inna ya murɗa kambu. To hakan ma ya yi. Salamatu, ki shirya ta, 10 na dare za a fara walima. Na ga yanzu har 8, kin san magaji ba haƙuri ya cika ba." Zaunar da ita ta Salamatu ta miƙa mata mai ta fara shafawa, har yanzu ta kasa tsayar da ruwan idonta. Bayan ta gama, Salamatu ta fara aikinta, ana kwalliyar hawaye na gogewa. Da ƙyar Hajiya Inna ta rarrashe ta ta yi shiru. Aka yi kwalliyar, ta ba ta wani arnan leshi ta ce ta sa. Ta sanya shi, ya yi masifar yi mata kyau kasancewar samarin. Ɗaurin ɗan kwalin ma an ɗauki kusan 30 minutes sannan aka gama. Hajiya Inna ta ba ta sabuwar alkyabba milk da aka yi wa ado da maroon, ta sa mata takalmin alkyabbar shi ma milk ne, sai awarwaro na gold masu tsadar gaske. Ɗayan hannun kuma agogo, sai zobba da ɗan kunne da sarƙa. Habawa. Wannan rana ta musamman ce, duk da bata cikin nutsuwar zuciya da ta kalli kanta a madubi sai da ta yi hamdala tare da ajiyar zuciya. Buɗe ƙofar suka yi, jakadiya ce ta zo ta faɗi gaban Fulani Inna ta ce, "Allah ya ƙara miki lafiya, mai martaba magaji ne ya ce a yi muku magana."
Taro fa ya yi taro, ku kaɗai ake jira. Ɗago Rafi'a ta ce, "Mun gama, yanzu za mu fito." Turarurruka aka fesa mata, ta kama hannunta suka fito, kicibis suka yi da shi a ƙofar shigowa ɓangaren. Ya kalli Rafi'a ya kawar da kai. Ya ce da Fulani Inna, "Sannu, mun wahalar da ku." Murmushi ta ce, "Na dai faɗa maka idan kun tashi yanda za ku yi." Kallon Rafi'a ya yi murmushi ya ce, "Na tsani wannan kukan wallahi, ki daina, babu abin da zai hana sai ma tunzura ni da kike yi." Tsakaninsu da gurin zamansu babu nisa, ya janyo ta jikinsa, ya shaƙi ƙamshin turarenta, ya sauke ajiyar zuciya. Suka fara takawa a haka tana ƙoƙarin janyewa, ya ƙi ba ta dama. Ta kan wani farin kafet suka bi, wasu dogarai na take musu gaba da baya suna ta kirari da ihu. Tuni sautin da ke tashi a gurin ya canza, aka sa na gidan sarauta. Sai da suka zauna sannan mutane suka ringa tasowa suna zuwa suna kwasar gaisuwa. Suna zuba wa amarya da ango kari. Ni'ima na gida bata san wainar da ake toyawa ba. Sai da lokaci ya ja sosai ta samu labari, ai kuwa kishi da baƙin ciki ya tunzura ta. Ta ɗauko mota ta fito tana rayawa a ranta, wato ita bata isa ba, shi yasa bai yi Prince Day a aurenta ba. Sai wannan auren cin amanar ya tara wa mutane. Ana can ana ta shagali, biki ya yi biki, taro ya yi taro. Ango sai washe baki yake yana satar kallon Rafi'a da ta yi kicin kicin da fuska take ta jan zuciya. Shi hakan ma nishaɗi yake bashi ba tare da sun yi tsammani ba, kawai sai suka ji an wanke su da ruwan sanyi ƙarara. Abin da ya ja suka miƙe gaba ɗaya, MC bai san me ake ba, yana ta zuba ɓaɓatu. Sai ji ya yi an ce, "Ku dakata ya ku taron tsinannu, wanda kuka taru saboda auren tsinanne da tsinanniya, to ku sani dukkanku kun yi kaɗan ku ci mutunci na, har ni za a ci amana a cuce ni." Tasowa dogarai suka yi da sauri suka yi mata ca suna faɗin, "Sai ta kalamanki 'yar talakawa." Saurin ɗaga musu hannu ya miƙe ya taka cikin cikar izzarsa ya isa gabanta. Tana ta huci tana cije leɓe. Tafa hannu ya yi tsammanin ta marinta zai yi, sai ta ji ya sauke hannun a kafaɗarta. Ya janyo ta jikinsa ta fara ƙoƙarin fincikewa. Ya sa dukkan ƙarfinsa ya manna ta a ƙirjinsa, ya karɓi abin maganar ya yi gyaran murya cikin sauti mai nuna asalin izzar sarauta ya ce, "Da farko ina yi wa baƙinmu barka da zuwa, tare da baku haƙuri a bisa abin da wannan zautacciyar ta yi muku. Akasi aka samu, ba a san ta fito ba, ta ɗan haɗu da matsalar brain ne, idan abin ya motsa tana fusga, so don Allah kowa ya calm down, komai zai wuce. Sarkin gida da sarkin ƙofa, ku mayar da ita ɓangarenta a ƙara mata tsaro, don gaba kaɗan duka za ta fara." Yana faɗin haka ya ɗago ya sakar mata murmushi, ya ɗaga mata yatsa, ya bar ta tsaye sororo kafin ta ankara ta ji an cafe ta sama an fice da ita daga gurin. Aka cilla ta wani killataccen ɓangare a gidan, shi kuma ya koma gurin amaryarsa. Yana zama ta miƙe ta fice daga gurin a guje, ya sa aka bi ta ita ma aka riƙe masa ita. Ya taso ya iso gare ta, ya sa hannu ya kamo ta ya fice da ita daga cikin taron. Ɓangaren da aka fara kai ta nan ya nufa da ita, ya cilla ta saman kujera ya fara bala'i yana cewa, "Ke ma mahaukaciyar ce irinta da za ki biye mata ku watsar min da mutunci a bainan nasi?" Miƙewa tai tana huci ta ce, "A kan me za ka ce mata mahaukaciya bayan ka fi ta hauka? Da kana tunanin za ka samu wannan damar, ka gama shimfiɗa son zuciyarka a banza ne? Kana tunanin ko ita ta ƙyale ka duniya za ta ƙyale ka ne? Jafar, ka cutar da mu, Allah ya isa, wallahi ba za mu yafe maka ba. Kai ne ummul aba'isin kowace masifa ta rayuwarmu. Da daɗi da wuya mun jure wa juna har kawo lokacin da ka riske mu. Ashe kai ne ƙaddararmu, kai ne bala'i da zai faɗo rayuwarmu ya rusa mu. Ka cika son kanka da son zuciya, wanda na tabbata duk wanda ya fi son zuciya ƙarshen sanada." Wata fusga yi mata ta hana ta ƙarasa kalaminta, ya cilla ta gadon ya bi ta, ta zille a guje ta nufi bazurum, ya bi ta ya sake warto ta ya haɗa ta da bango ya ce, "Ƙarya kike yi Rafi'a, ba zan taɓa nadama ba a rayuwata. Giya na sha ko caca na yi, ko kuwa zina na neme ki da ita da za ki ce zan yi nadama? Oh God," ya faɗa tare da buɗe ƙofar a fusace ya fice. Ta koma ta zauna tana wani irin kuka mai ciwo.
Tana tambayar kanta me hakan yake nufi kenan, ya kawo ta ɓangare babu kowa, ya ajiye ta babu kowa nata. Tana wannan tunanin ta ji an buɗe ƙofar an shigo, ta ɗago da sauri, ganin ƙanwar Ammi Bushira da Anti Murja da Anti Razika ya sa ta miƙewa da sauri, ƙarasawa suka yi gabanta. Anti Bushira ta kama hannunta ta zaunar da ita ta ce, "Ba za ki daina kukan nan ba ko? Gashi nan kin jawo kanki, Jafar ya rantse ba za ki bar gidan nan ba, kin zo kenan." Ɗagowa ta yi a razana ta ce, "Ban gane ba." Anti Razika ce ta harare ta ce, "Wannan haukan da kuke kuna gwara kan mijinku, babu abin da zai muku sai reni da wulaƙanta. Ita idan kishi ya sa ta ta haukace, ke menene hujjarki na haukacewa? To wallahi Abu ya ce ki kiyayi fushinsa, sarai za ku raba hanya. In dai akan aure ne, kowa ma ya san mijinku bai kyauta ba, amma shi ma ya zai yi da zanen ƙaddararsa. Tun kafin a haife shi suka yi alkawari da Ubangiji na duk wani abu da zai faru da shi tun daga ranar da ya fara shakar iskar duniya har zuwa rana ta ƙarshe a rayuwarsa. Haka kema haka Ni'ima, to a kan me za ku haukata shi? Ku mayar da shi bal a tsakaninku, ita ta buga shi nan, ke ki buga shi can. Ko kin ɗauka saboda ya aure ki don yana mijin aminiyarki babu alƙalami tsakaninku? To wallahi ki dawo hayyacinki. Na san iyayenmu ba su bar mu da jahilci ba, sai dai kana sane ka taki sani sakarya kawai da take son wasa da damarta." Durƙushewa ta yi a gurin sosai, kalaman Anti Razika suka ratsa ta. Anti Murja ta ɗora da nata ita ma mai ratsa ɓargo, kafin Anti Bishira ta cafe da cewa, "Gashi Allah ya baki miji da yake son ki, duniya ta shaida hakan. Amma kina son yin sakalci, ki ba a sannu, duk abin da haƙuri bai ba da ba, to tashin hankali ma baya ba da shi. Dole ya ce yau a gidansa za ki kwana. Ammi da Abba ba su da damar sake ganinki. Wannan dalilin yasa za mu ari bakinsu mu ci musu ɗanyen albasa. Rafi'a, gidan yawa kika shigo, kuma gidan sarauta, akwai ƙalubale a gabanki, musamman da ya kasance surukarki ba ta maraba da zuwanki, da ma 'yan uwan mijinki da suke ɗaki ɗaya. Ɗayan ɗakin kuma ba mu ma san inda suka dosa ba. Fulani inna ce kawai take maraba da ke sai mijinki, to aiki ne ja a gabanki, ki nutsu ki gane masoyinki da maƙiyinki. Ki kama masoyinki, shi ma maƙiyin kar ki canza masa kallo, karɓe shi ki ririta shi. Idan ya zaƙe kai ƙararsa gurin Allah zai yi miki maganinsa. Abokiyar zaman ki ma yanzu cikin sahun maƙiyanki take. Yanzu haka mun baro ta tana alwashin sai ta kashe ki, saboda haka ita ma iya zama da ita. Zauna da ita da kyakkyawar zuciya, za ki ga ribar hakan a nan duniya da gidan ƙarshe." Sosai nasihar ta ringa shigarta haɗi da tsoro, wannan miyagun kalmomin na Ni'ima a kanta sun fi komai gigita duniyarta. Sun jima sosai sai da Fulani inna ta shigo, ita da Karima, sannan suka fita, tana kuka tana rirriƙe su. Suka dai samu suka tsere. Hajiya Karima ya ce ga Hajiya Kaltume, amma bata yo halinta ba. Tana da sanyi da sauƙin hali, hakan ta sa suka fi ɗasawa da Jafar. Komai da ya shafe shi baya ɓoye mata, tana gaba-gaba a cikin kowane lamari nasa. Yanzu ma shi ne ya taso su takanas ya ce su shirya ta su tafi da ita gidanta, bikin ma an gama shi, a yi dinar gobe. Su ma nasihar suka ringa yi mata haɗe da rarrashi. Shi kenan dai da gaske ta tabbata matarsa. Duk wani tsuminta da dabararta ya ƙare, ba ta da wani kataɓus, kowa kalmarsa ɗaya. Ta cire maganar aminci ya riga ya rusa ta. Ita ma Ni'ima ta yi watsi da shi ta runguma mijinta su zauna lafiya. Shiri suka yi mata sosai na amaren gaske, ba su gama mata ba sai 10:30 suka kamo hannunta suka fito. Tuni mota ta yi redi, kawai shiga suka yi suka ɗau hanyar Martaba Estate, suna zuwa suka yi fakin suka fito da ita. Tana ta gunjin kukanta, Ammi da Abba suna faɗo mata, shikenan ta rabu da su ta dawo cikin wata ruɗaɗɗiyar rayuwa mara tsarin bawa zuciya farin ciki. Shikenan ƙurin ƙus ta tabbata kishiyar aminiyarta, aminiyar da take ganin duk abin da duniya za ta ce ba za ta iya rabuwa da ita ba. Sai gashi cikin sauƙi kaidin namiji ya farraka su har tana neman rayuwarta. Wani sabon kuka ya sake ƙwace mata lokacin da aka haura da ita sama aka buɗe wani ɗaki aka shigar da ita tare da yi mata matsugunni saman wani tattausan kilishi.
Ba su yi mata sallama ba saboda sun san sallamar ƙarin tashin hankalinta za su. Suna fitowa motar su Ni'ima na shigowa, ita da wata 'yar yayar Hajiya Sahura da tun da can ma ba ta son alaƙar Ni'ima da Rafi'a. Suna yin fakin su kuma suna fita. Shi ma motarsa tana shigowa, Samiha ce ta ja Ni'ima suka shiga ciki. Tana ciccijewa tana cewa, yanzu fa gurinta zai tafi ko yanzu da ita zai kwana. Kun ji fa masu sauraro. Za mu tsaya a nan sai a shiri na gaba za mu ɗora. Cikin wannan ƙayataccen littafin naku mai suna Mijin Aminiyata, wanda Fauziya Tasi Umar, Ummu Hairan ta wallafa, Awwal Asa, ni nake karanta muku. Ku kasance da mu a shirinmu na gaba.